أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Surar Kafirun, surar kafirai. Kafirai a nan ana nufin waɗanda ba musulmi ba, masu bautar gumaka. Kafirci mun sha bayani mataki-mataki ne. Wani lokaci sabon Ubangiji kamar rashin ba da zakka, a cikin Kur'ani Allah ya kira shi kafirci. Azaba ta tabbata ga kafirai waɗanda ba sa ba da zakka. Wannan kafirci ne na aiki. Ko wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, shi ma kafirci ne na aiki wanda yake irin wannan kafircin baya fitar da musulmi daga musulunci, amma sabo ne, na'am, Allah zai azabtar da shi akai. Akwai kafirci da ma'anar saba manzon Allah gaba ɗaya. Akwai kafirci da ma'anar wanda yake bai yadda da imani da manzon Allah ba ma, kamar ahlul kitab da sauransu. Akwai kafirci da ma'anar wayanda suke bauta gumaka. Saboda haka nan aya ta sauka ne kan kafirai da ma'anar wayanda suke bautawa gumaka. Ɗaya kenan. Na biyu, a wannan sura an tabbatar da cewa ba zai yiwu ba mutum ya ɗauke hannunsa daga tauhidi a kowane yanayi. Na'am, tauhidi idan ka ɗauke hannu daga gare shi, ɗauke hannu zahiri ne, wato juyawa ta zahiri sakamakon yanayi mai tsanani, kamar yadda Ammar bin Yasir ya kasance, amincin Allah ya tabbata gare shi, lokacin da aka nemi ya soki musulunci, ya faɗi cewa shi ya fita daga musulunci, ya faɗi magana game da kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya suka ga musulunci da manzon Allah su yi saboda tsanin azaba. Ya zo wajen manzon Allah yana kuka cewa ga abin da aka sa shi ya faɗa. Sai manzon Allah ya gaya mishi, idan suka sake ka sake, wato duk sanda suka sake takura ka, ka soke ni, ka soki addini, ka fita daga musulunci, ka zagi Ubangijinka, ka zage ni, to ba komai. Saboda mai yanayi ne wannan, sunan shi irtirar. Shi yasa Allah ya kira shi taqiyya, matakin taqiyya. Illa an tattaqu minhum tuqata, idan kun ji tsoro daga gare su to sai ku yi taqiyya, fa taqiyatan. Shine aka shar'anta abin da ake cewa taqiyya, wanda duk duniyar musulmi suna da ita. Kowane addini yana da taqiyya, muntaha kowanne yana da sunan da yake bata, amma musulunci ya kira ta taqiyya. Kuma tun da Ahlul Bait sun shahara da ita sakamakon tsanani da suka samu kansu a ciki, manzon Allah da jikokinsa da Ahlul Bait, shi halifansa 12 suka fi kowa samun matsala a tarihin rayuwa, su suka fi kowa samun shiga cikin bala'i da takurawa ta al'ummarsu. Babu annabin da sahabban suka cutar da shi irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Musulmi sun cutar da shi cutarwa mafi tsanani fiye da kowane, fiye da cutarwar da aka Annabi Musa da Isa da sauran al'ummar da suka gabata. Haka ma halifofinsa 12 sun samu cutarwa daga al'ummarsu, cutarwa mai tsanani daga al'ummar manzon Allah. Wannan ya sanya su da su da masoyansu sun shiga halin da ake kira taƙiyya, wato ɓoye hakikanin soyayyarsu ga manzon Allah da alayensa domin su samu fita daga cikin bala'i. Ya kai marhalar da ma wani zai zo yana cewa aquni aquni, sun yi min jafa'i, sun yi min jafa'i, sun yi min bala'i, sun yi min bala'i. Daga nan Hajjaj yake cewa me suka yi maka, waye yi maka jafa'i? Yace dangi na mana, saboda tsabar jafa'i da suka haife ni sai suka samun suna Ali. Ya fashe da dariya, jefa masa jakar dinarori, ya fita yana jin daɗi. Saboda haka an yi lokacin da idan kana so ka samu soyayya shine ka nuna kai makiyin Ali ne da sauransu. A irin wannan hali sun samu fada cikin taƙiyya. Saboda haka ba zai yi ba ka ɗauke hannunka daga tauhidi da imani da Allah da manzansa, ko ka kafirce Ubangiji, ko ka soki manzon Allah sallallahu alaihi, sai idan ka shiga irin wannan hali wanda yake na tsanantawa ko kisa ko tsanni mai tsani wanda ba za ka iya jure shi ba a ranka ko a dukiyarka. Na'am, akwai irin takurawa, takurawa ta tattalin arziki, takurawa ta zamantakewar al'umma, takurawa ta siyasa.
Wacce mabiya Ahlul Bait suke rayuwa da ita a wasu yankuna yanzu haka a duniya. Irin wannan ita kuma tana buƙatar abin da ake ce taƙiyya ta mudarat, taƙiyya ta mudara, yanayin yadda zaka zauna da mutane cikin hikima da abin nan. Wannan shine saboda sanka ga Ahlul Bait shine ja maka wannan bakin jini da ƙiyayya. A wasu kan yi ƙoƙari su ce akwai manganu da mabiya Ahlul Bait suke faɗa kan sahabbai, sai mu ce wannan ba shine hujja ba. Idan haka ne littattafan sunna da shi a gaba ɗaya kaf suna cike da tarihi, kuma tarihi ba bakan magana ba ce, ba kuma zagi ba ne ga sahabbai. Wani abu ne wanda aka dawwana shi a tarihi, faɗinsa kuma ba laifi ba ne a tarihi, kowa kuma yana da shi a tarihi, wannan ba shi ba ne. In haka ne sunna ya takura sunna mana, in haka ne ba wahabi ya takura sunna mana, me yasa ba yi? Ba komai ba ne laifin mabi Ahlul Bait sai son su ga manzon Allah da alayensa, shine kawai bakin jinin su. Matukar zaka yi riko da alayen manzon Allah, zaka bi tafarkin su hakika ne, ka gama ba ganin bala'i daga wanda suke da koyarwar makiyansu, saboda wancan yana da koyarwa ta makiyansa a hannunsa, ya zai falalolinsu yana musunsa, kimarsu yana musunsa. Saboda haka dole a ga irin wannan bala'i da bambanci ya faru. Saboda haka surar Kafirun tana nuna mana cewa dole mutum ya tsaya kyam, in dai ba wani yanayi ba ne ya zo, ya tsaya kyam, ya riƙe imaninsu, ya riƙe addininsu, domin ba zai yiwu ba ka ɗauke hannunka, ka ɗaga hannunka daga bauta Ubangiji. Ba zai yiwu ba ka ɗage hannunka daga imani da son Ubangiji, riko da cewa shine Rabbu, riko da cewa shine mahalicci, riko da cewa shine mai azurtawa, riko da cewa shine mai halittawa, mai baiwa gare ni, mai kwararo falala gare ni, riko da cewa shine mai tafi da rayuwata gaba ɗaya, da kuma riko ga cewa shine mai hukunci, da kuma riko uwa uba da cewa shine abin bauta. A gani? Ilahin nas, rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. A gani? So da haka shine wannan. Da ɗauke hannunka daga wannan babu wani dalili, ba zai yi ba. Shi ma kuma ɗauke hannun ya zamanto zahiri. A zahiri ne ake ɗauke hannu daga wannan, wato a zahiri ne ake fasa. Wanda ya zagi musulunci, ya zagi, ya kafirce ubangijinsa, ya kafirce manzansa, idan ya yi wannan a zahiri ne yake, saboda takurawa ne, kamar Ammar bin Yasir, a takurawa ne, tsanani ne ya sa bayan da zai yayyu ya shiga wani yanayin da dole haka, sannan suka daina azabtar da shi. Irin wannan muna ganin Bilal shi har su ma yi ma, saboda kawai ya bugu maka ya ci ya kafirce Ubangiji, shi ya jure saboda azaba ta yi azaba har ya suma. To ya suma ya za su yi da shi? Shikenan za a yi ta azaba, a yi ta azaba, a yi ta azaba har yana ahad har ya suma, ba iya bai yi taƙiya ba shi. Kuma kowanne musulunci ya ba musu, da wanda ya yi taƙiya ya sauƙi musulunci Ammar bin Yasir, da wanda ya jure har ya samu cikin kansa cikin wani babban bala'i, dukkaninsu an yaba musu. Amma abin da ya ba wai gaza ba ce, balantana a ce Bilal abin da ya shi ne burgewa, shi kuma Ammar Asam, kowanne ya abin da yake daidai ne. Wannan ya iya jurewa har aka sumar da shi, wancan bai jura ba. An kashe babansa da babarsa a gabansa, an zo ana azabtar da shi har ya furci da abin da suke nema. Saboda haka a nan kawai za a iya ɗauke hannu daga tauhidi a ce na fasa, na janye tauhidi. Wannan na ɗan lokaci ne na zahiri da yake nan, sannan kuma ba na bai kai zuciya ba, bai je zuciya ba, a zuciyarsa ba ne ya ji, a zuciya ba taƙiyya. A gane taƙiyya akan harshe take, da fuska, da hannaye, da kafafu, amma babu taƙiyya a zuciya sam. Wai a ce a cikin zuciyar mutum ma ya ji cewa haka ne abin da ya faɗa, wannan kuma ya shi kenan ya kauce hanya, ya lalace. Da za a ce mutum ka kafirce Ubangiji, ka fitar daga imani daga Ubangijinka, kuma ya ji haka a ransa, kuma ya riko da haka a ransa, kuma ya yadda da haka a ransa bayan ya faɗa da baki, wannan ya yadda kenan ya fita daga musulunci, ya koma cikin kafirci, ya ɓata ayyukansa da suka gabata gaba ɗaya. Saboda haka ashe ke dan taƙiyya dole ta kasance wani abu ne wanda yake a zahiri ba a baɗini ba. Wannan yana da muhimmanci a san wannan lamari sosai.
Shi sama lokacin da mushrikan Makka suka ga ba za su iya ba, sun azabtar da manzon rahama, sun azabtar da wayanda suke tare shi, sun azabtar da family ɗinsa hanyoyi iri daban-daban. Ba hanyar da abu ba azabtar da su ba. Azabtarwa ba dole ba ne sai an kama mutum an ɗora sana masa wuta ko an ɗora masa dutse a cikin zafin rana Maka mai tsanani wanda ba zai juru ba ga ɗan adam. Mutum ya ɗanɗani zafin saharan nan ya ji yadda yake. Balantana a ɗora bayan mutum a kuma ɗora masa katon dutse a cikin wannan rana ya ji yadda mutum zai ji. Su ma ne kawai bala'i a ƙarshen azaba kenan. Domin gasuwa za ka ringa a hankali a hankali, kana ji kana gani a cikin wannan rana mai tsanani. To ba dole ba ne ya zama haka. Zai yi wa misali maganganu munana, zai yi wa yanke alaka, wanda duk kafiran Quraysh sun yi wa manzon Allah da ahalinsa wannan, musamman Abu Talib da sai da Hadiza sun sha wahala, da sauran wanda suke tare su irin su Ammar, irin su Bilal, duk sun sha wahala wanda suke raunana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Idan mun to inda dukkanin su an azabtar da su, da ya ƙarshe sai suka bi hanyar ruwan sanyi, saboda shaidanu sukan zo ta dama, sukan zo ta hagu, sukan zo ta gaba, sukan zo ta baya, sukan zo ta sama, sukan zo ta ƙasa, duk ba wanda ba sa yi. Sukan zo ta sama a zo wajen iyayen mutum ko danginsa manya wanda dole za su yi magana ji. Sukan zo ta ƙasa shi ne a takur iyalinsa, 'ya'yansa, domin ya bar abin da yake. Duk hanyoyi suna bi iri-iri. So da haka a nan sai suka zo suna lallaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa ya amshi addininsu sai a haɗa. Suka ce idan aka bauta gumaka yau, gobe kuma sai a bauta Allah, jibi a bauta gumaka, gata a bauta Allah, haka. Suka ce idan aka je lahira, idan naka ne daidai mun kowa ya bauta masa, idan gumakanmu ne daidai shikenan ba tashi dama. Daman ko dai a ce akwai Allah akwai lahira kamar yadda manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma a ce ba Allah ba lahira, akwai Allah amma ba lahira kamar yadda su kafirai suke faɗa. Sun yadda akwai Allah amma an mutu ba dawowa, iyakacin ta kenan an gama yawo. Saboda haka suna bauta gumaka domin kare su daga musibin duniya ne, ba na lahira ba. Domin lahira babu wani tashi sam sam, sun imani da wannan, ba su yadda akwai lahira ba. Suna ganin iyakacin rayuwar duniya ce. Wannan shine tunanin Maka a lokacin da aka kuma zalla. Wannan shine tunani mai gudana a Maka. Shi yasa za ga mutum ya yi cutar da ya ga dama, baya jin komai saboda ya san ba lahira, haka yake tunani. Da suka ce abota gumaka da Allah, idan ta kasance akwai Allah din akwai lahira, to shikenan. Idan akwai lahira shikenan, amma idan akwai Allah amma ba lahira shikenan, sun zama kasa, ba su da wani bambanci da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kamar yadda suka ce. Shi yasa Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ka gaya musu ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, ba zan bautawa abin da ba za ku bauta abin da nake bautawa ba. Wato san wannan haɗaka ba za ta yi ba. Ni ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku zama masu bauta ga abin da nake bautawa ba. Wala abidu wala ana abidu ma abutun, ba ma yanzu ba, a nan gaba ma. Karfafa ce kan cewa nan gaba ma har abada an riga an yanke wannan lamarin tauhidi ba wasa ba ne. Har nan gaba ma ba zan zama mai bauta abin da kuke bauta ba. Wala antum abiduna ma abud, a nan gaba ma kuma ba za ku zo masu bauta abin da nake bauta ba. To abidun masu bautar ma abin da abud nake bauta ba. Lakum dinukum, addininku yana gare ni, waliyar din addinina yana gare ni. Wannan shine hukuncin tauhidi, ba shi da sassauci baki da nan. Fiqhu zai iya samun bambanci, a samu sassauci a wajaje daban-daban, amma tauhidi yanka ɗaya ne, asasi ne, ba shi da wannan. To wannan shine dai tarjamar abin da ya shafi surar Kafirun a taƙaice. Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.